ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hujurat. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 11. Kira da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa masu imani cewa kar sashensu ya dinga isgili masashi. Isgili yana daga cikin abun da ke tada ƙiyayya da gaba a tsakanin mutane. Duk wata hanya da za ta samar da rashin fahimta a tsakanin musulmai, rigima, rashin zaman lafiya a tsakaninsu, sai da Allah ya toshe wannan hanya yadda musulmai da su zauna lafiya a tsakaninsu a cikin soyayya da ƙauna da junansu, a yi kuma zama irin na addini wadda za a rabauta a duniya da lahira. La yaskar ƙaumun min ƙaumin, Allah ya ce kar wani sashi, kar wasu mutane ko jama'a su dinga isgili ma wasu daga cikinku. Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum, ta yiwu waɗanda ake ma isgilin ake kallon su ƙasƙantattu ko walaƙantu, Allah ya ce zai yiwu sun fi alkhairi a gun Allah akan wanda suke musu isgili ne. Wala nisa'un min nisa'in, Allah ya ce haka nan kar sashin mata su ma sashinsu ya dinga isgili ma sashi. A dinga isgili ma wata saboda ba kowa ba ce, wataƙil saboda mijinta ba wani ba ne, wataƙil saboda mahaifinta ba wani ba ne. Domin galibi ai isgili yana tasowa ne daga wadda yake ganin wani ƙasƙantacce. Asa an ya kunna khairan min hunna, Allah ya ce kuma ta yiwu waɗanda ake ma isgilin su ne mafi alkhairi a wajen Allah akan waɗanda suke musu isgili ɗin. Wala talmizu anfusakum, Allah ya ce kar ku dinga aibata junanku, kar ku dinga faɗin miyagun maganganu ma junanku. Wala tanabazu bil alqab, Allah ya ce kuma kar ku dinga jifan junanku da laƙubba masu muni. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman, Allah ya ce tir da sunan fasikanci bayan imani. Kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar alkiyama, ku dinga jifan junanku da laƙubba munana. Allah ya ce tir da wannan al'amari. Wa man lam yatub, Allah ya ce kuma duk wanda bai tuba ba, fa ulaika humuz zalimun. Allah ya ce to waɗannan su ne azzalumi. Dama abin da za a maka a matsayinka na musulmi da kai imani shine a maka bayanin hukuncin Allah. Allah ya hana, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. To dukkan wanda ya yi imani To daga inda ya ji kuma doka daga Allah, doka daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to shikenan kuma shari'a ta bayyana mishi. Amma bayan bayyanar shari'a, mutum ya koma ruwa ya ci gaba da waɗannan miyagun ayyuka, Allah ya ce to ya zalunci kansa, ya zalunci kansa. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 12. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا.
Na'am.
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
To sai Allah ya sake kiran waɗanda suka yi imani da Allah. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min zanni. Allah ya ce ku nisanci yawan mummunan zato ma 'yan uwanku musulmai. Ka zaci kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza, ka zace shi da mummunan abu akan kaza. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min zanni. Allah ya ce ku nisanci da yawa na zace-zace da kuke munanan zato wa mutane. Inna ba'da zanni ithmun. Allah ya ce fasashin waɗannan zace-zace da kuke yi laifi ne, sabon Allah ne, jefa kanku a cikin halaka. Wani yana zaune shi kaɗai yana auna mutane da munanan zato, ba wadda zai kalla ya mai kyakkyawan zato. Allah ya ce to ku nisanci munanan zato ma 'yan uwanku musulmai. Wannan mummunan zaton, Allah ya ce sabon Allah ne. A wani hadisi annabi ya ce iyyakum wazzan. Annabi ya ce ka shaidinku da munanan zato ma 'yan uwanku. Fa inna zanna akdhabul hadis. Mummunan zato ma ɗan uwanka musulmi, annabi ya ce shine gangariyan ƙarya. Akdhabul hadis shine mafi ƙaryan zance daga cikin ƙarerayi da mutane suke yi. Domin wani abu ne da ka kalla kai hasashe a kansa, wani abu ne da kai tunani, tunaninka ya baka abin da ya baka na sharri akan wani ɗan uwanka. Allah ya ce to shi ma ku ƙaurace musu. Kun ga yadda waɗannan miyagun ayyuka ɗaya bayan ɗaya Allah ke kiransu, sannan Allah ke kiranmu, sannan kuma yake cewa mu ƙaurace musu. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ijtanibu kathiran min zanni, ku nisanci da yawan munanan zace-zace da kuke ma 'yan uwanku. Inna ba'da zanni ismu. Allah ce sashin waɗannan zace-zace da kuke yi, Allah ya ce laifi ne. Wala tajassasu. Allah ya ce kuma kar ku yadda ku dinga bin diddigin laifuffukan 'yan uwanku. Jama'a mun fahimta? Dinga bibiyan ɗan uwansa, ya dinga bibiyan ɗan uwansa, ko ta dinga bibiyan ‘yar uwarta. Annabi ya ce duk wadda aka bi diddiginsa za a samu tuntuɓinsa. Duk wadda aka bi diddiginsa da a samu tuntuɓinsa. Domin duk mutanen nan da kake gani, ai babu annabi a cikinsu. Kowa zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Sai dai a ce alkhairinsa ya ɗara munanan ayyukansa. Annabi ya ce kuma duk wanda ya bi diddigin ɗan uwansa musulmi, To shi ma Allah zai mishi fallasa ko da a cikin gidansa ne. Akwai tajassus, akwai tahassus, shine binciken labarin wani. Kasan wani kowa ya da a yi da shi sai ya yi recording. Haka ne ko? Sannan ba manufa ce ta alkhairi zai sa ya yi recording din ba. Wani abu na sirrin ɗan uwansa yake so ya fita da shi. Wani idan hira ake yi da shi, ana zaune ana taɗi, sai sa wayansa yana recording abin da ake yi a wajen. Ba kuma zai yi haka ba ne don wani abu na alkhairi, sai don ya zam tonon asiri ko fallasa ma wani ɗan uwansa. Allah ce kar kuma junanku haka. Allah ce kar kuma ‘yan uwanku. Wala tajassasu. Kar ku dinga bin diddigin ‘yan uwanku domin ku gano munanan ayyukansu. Wadda ya bayyanar da laifinsa, to shi ya sayi azabar Allah da kuɗinsa. Wadda ya ɓoye laifinsa, wannan tsakaninsa da Ubangijinsa. In bai tuba ba, Allah sai ya azabtar da shi. Amma kai ba wadda ya sa maka bin diddigin 'yan uwanka domin ka gano mai suke. Jama'a, mun fahimta? Babu laifi a shari'a idan wani ya zama barazana. Haka ne ko? Domin ai ko zaton da ake cewa mummunan zaton, amma kuma akwai farin sani. Akwai wanda shi ba mummunan zato ake mishi ba, an san shi. Dama ɓarawon takalmi ne. To kaga in kun gan shi a unguwanku, ko kuma ɓarawon mashin ne, kun san shi. Kun ga in kun gan shi a unguwanku sai ku ce kar a mai mummunan zato? A sai a ce kowa ya daidaita sahu. Kaga wannan kuma ba zato ba ne, yaƙini ne, tunda an san shi, an san shi. Amma kawai mutum ya zo ya wuce a ca zai je wajen wacce ne, to ina ruwanka? Jama'a, mun fahimta? Wala tajassasu. Allah ce kar ku dinga tajassus na yan uwanku. Amma jami'an tsaro in suna da abin da za su bincika game da wani da suke zargin mai laifi ne, sai ka ja musu wannan ayan ka ce wala tajassasu, sai su yi bincikensu. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ce kar sashi ya dinga giban sashi, gulma kenan. Kaga duk waɗannan ababa dama su suke haddasa fitina tsakanin mutane, su suke haddasa fitina tsakanin mutane. Abin da ya shafi izgili, abin da ya shafi suka, ka soki mutum, ka gaya mishi wata mummunar magana, ka kira shi da wani suna mai muni, ko ka yi mishi wani mummunan zato. Dukkan irin waɗannan ababa su suke hana musulmai zaman lafiya a tsakaninsu. Duk wadda a gefe ya ji labarin ka koma kana zaginsa, to kaga kuma alaƙar ku ka taɓa ta, ka taɓa ta. To kaga ka haifar da wata fitina a tsakaninku, ka haifar da wata fitina a tsakanin 'yan uwantakan da yake tsakaninku. Wala yaktab ba'dukum ba'dan. Allah ya ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, ma'ana kar sashi ya dinga gulman sashi. Kuna tare da mutum, amma kana daga cikin masu cin kafansa, yana juya baya za ka fara maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbansa bayani akan giba shine gulma. A tadaru da malgiba? Annabi ya ce kun san meye gulma? Sahabbai suka ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi ya ce zikiru akhaka bima yakra, shine ambaton dan uwanka da abin da bai so. Ka san in ka samu mai jara'a sai ya ce aini ko a gabansa dan faɗa. A'a, abin da annabi ya fassara gulma kawai ka ambace shi da abin da bai so, ko a gabansa ne, in bai so cin fiskarsa ne.
Kawai tun da ka san wannan maganan baya so, Annabi ya ce kar ka faɗa. Mai tambaya ya ce mishi, a ra'aita in kana fi aki ma aqul? Ya ce to ban labari ya Rasulallah, idan kuma abin da nake faɗa a kansa gaskiya ne, ba dai ƙarshen ta ba kenan? Annabi ya ce in kana fihi ma taqul faqad irtabtahu. Idan da gaske ne abin da kake faɗan haka ne, haka yake, Annabi ya ce to kai gulmansa kenan. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahattahu. Annabi ya ce in kuma abin da kake faɗan ba haka yake ba, abin bayi tare da shi, Annabi ya ce ka mai sharri, ka ƙiri magana ka jingina mishi. Ka gani ko ta yaya gulman ka ya fito babu mafita. Idan abin da ka faɗan da gaske ne, da gaske ne, Annabi ya ce to gulman kenan. Amma in har abin da kake faɗa akan ɗan uwanka ba haka ba ne, Annabi ya ce ka ƙiri magana ka jefi ɗan uwanka da shi. Yana daga cikin abin da aka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi mi'raji, ya ce marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas, na wuce waɗansu mutane da farata na ƙarfe, yakmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartan naman fiskansu da ƙirjinsu suna zubarwa. Ya ce man haƙula iya Jibril? Annabi ya ce Jibril, wa'annan kuma suwaye haka? Mala'ika Jibril ya ce mishi su ne masu cin naman mutane, magulmata ke, masu fadawa cikin mutuncin mutane. Mala'ika Jibril ya ce Annabi magulmata ne. Iya zaman kabari da magulmaci zai yi, ukubar da Allah zai mai kenan. Ana kwantar da shi a kushewarsa, za a tsirar mishi da farata na ƙarfe. Wannan faratan haka zai dinga kartan naman jikinsa har zuwa ran da za a yi tashin alkiyama. Yadda ake susa haka zai dinga kartan naman fiskarsa da naman ƙirjinsa da wannan farata. Ba kyau. Idan kana so ka yi gulma mai kyau ko ka yi gulma da ya dace, ka yi gulman kanka. In ka je ka zauna ka dinga gaya wa mutane abin da kake yi, kai ba ka yi ne? Me yasa ba za ka musu taɗin naka ba? Ka riƙe ma wani canji, ka yi musu bayani ba. Ka yi aiki in sana'a ne, ka yi magudi a wajen estimation da ka yi, ka ba da abu ba daidai, me yasa kai ba za ka dinga ba mutane irin wannan labarin ba? Sai na wani. Kuma babu wadda ya yi mummunan asara a cikin ayyukansa irin magulmaci. Shi magulmaci wato ayyuka yake na alkhairi yana ba ma waɗanda baya so a rayuwa. Shi yasa wani malami ce inda za ka yi gulman ma a gane kana da ɗan hankali, to da ka yi gulman iyayenka, don in an je lahira a biya su da kyakkyawan aikinka. Kaga ai wanda ya ci aikin kan yana da ɗan gumi a kanka. Amma ka dubi wani banza a kwashe sallolinka a bashi, ya ce wallahi rashin hankali ne. Duk wadda ka yi gulmansa, wallahi in bai yafe maka ba da sallolinka, wallahi da a biya shi. Annabi ya ce wa sahabbansa, a tadaruna mal muflis? Annabi ya ce kun san wane ne fallashe shi, tantiri, maras shi? Kalu suka ce al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce muflis a cikinmu wadda muka sani shine wadda bayi da dirhami, bayi da kaddara, ma'ana bayi da kuɗi, bayi da kayan kuɗi. Kala sai Annabi ya ce al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha.
Fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Annabi ya ce fallashashe shine wadda zai zo ranar alkiyama da sallolinsa masu kyau, azuminsa mai kyau, ya yi zakka mai kyau. Annabi ya ce kash, sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya yi gulman wancan, ya ci dukiyan wannan. Fayuta hadha min hasanatihi, sai a ɗiba a waɗannan salloli da ayyukansa a ba ma wannan. Wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Fa in faniyat hasanatuhu, annabi ya ce idan ayyukansa na alkhairi duka suka ƙare, wani kafin a gama a yi rabin waɗanda yake da rikici tsakaninsa da su, rabi ayyukansa duk sun ƙare. Saboda haka akwai wadda zai je da waɗannan salloli da azumi da karatun Alkur'ani da duk ayyukan nan da ake mana, amma waɗanda suke bin sa hakki, kafin a biya rabi duk ayyukan alkhairin ya ƙare. Fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, annabi ya ce idan ayyukan alkhairinsa suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke bin sa hakki, ukhidha min qatayakum faturiha alayhi, sai a ɗebo munanan ayyukansu sai a ɗora mai, faturiha finnar, sai a je a jefa shi a wuta. Akwai wadda kana zaune a ƙofar gidanka, duk zinace-zinacen nan da yake yi wa kai yake yi wa, domin da su za a baka a biya gulman da kai nashi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk inda kuka zauna sai kun zage shi, duk inda kuka zauna sai kun yi gulmace gulmacen shi. Idan ayyukan alkhairinka suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke da haƙƙi a kanka, to za a ci gaba da ɗebo munanan ayyukansu ne ana ɗora maka kafin a yi balance. Jama'a, mun fahimta? To kaga in dai gulman da gaske kana so ka yi gulman, to ka yi gulman wadda in an ba shi kyawawan ayyukanka dama-dama kamar iyayenka. Amma ka tattara ayyukan alkhairinka ka je a tara ma wani ɗan iska a cikin anguwa ko a gari, haka ne. Ka fita hidimar mutane, kai abin da yake gabanka, kai abin da yake gabanka. Ka dubi naka, ka tsaya a kansu. Duk wadda ka ga yayi ba daidai ba, a mai nasiha, a mai nasiha, a mai gyara, a mai gyara, a nusar da shi, a nusar da shi. Amma gulmansa ba zai ba da mafita ba. Laifi idan sharrinsa ya shahara, a ankarar kuma game da sharrinsa. Jama'a, mun fahimta? Amma wannan gulmace-gulmace yana daga cikin abin da ya hana al'umma zama lafiya. Allah ce wala yaktab ba'dukum ba'da, kar sashi ya dinga giban sashi. Allah ya ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akihi maitan? An Allah ya ce yanzu ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa mushe, matacce, bayan ya mutu? Wane ne a cikinku za a ce wane ya rasu, bayan ya rasu ya iya zuwa ya yanki naman jikinsa ya ci? Annabi ya ce ɗayanku zai iya haka? Fakarihtumuhu. Allah ya ce kun kyamaci haka, ba ku iya cin naman gawa na 'yan uwanku, amma kuma indirect kuna ci. Duk lokacin da kai gulman mutum, naman ka ci. Duk lokacin da kai gulman mutum, naman ka ci. Duk lokacin da kai gulman mutum, naman ka ci. Kuma shi gulma yana da shu'umci, yana da shu'umci. Wato ba kasafai za ka matsa da gulman wani ba face abin da yake yin ya zo kanka ko ya zo cikin 'ya'yanka. Eh, in za ka mai nasiha, ka mai nasiha.
In da ka mai gyara, ka mai gyara. Idan barna ne da ya shafi al'umma, a taka mai birki ko a shigo da hukuma ciki. Amma kaga gulma, abinda kake yawan magana akan sai kaga ya fito ma a cikin 'ya'yanka. To ina ƙarshen gulma ya ƙare? Ƙarshen gulma ya ƙare. Yana da shi'unci. Giba yana da shi'unci. Yanzu nan kaga ya juyo. Abinda kake zargin wane da wane da wane, sai ka ganka kai ma ga ka a cikinsa. To duk abinda za ka yi, ko magana ne, ya zam kayi ne don Allah, domin a samu gyara. Amma ba kayi ba ne kawai manufar yin shine don ka ɓace shi ko don ka zubar mishi da mutunci ko wani abu makamancin haka. Allah ya ce, "Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan?" Yanzu ɗayanku ya so ya ci naman ɗan uwansa yana matacce? Fakaritumuhu. Allah ya ce kun kyamaci hakan, kun ki haka. Wattaqullaha. Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai jin kai ne. Ma'ana mu tuba mu gyara. Jama'a, mun fahimta? Allah ya shirye mu. To sai Allah ya ce,
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ce, inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Allah ya ce mu muka halicce ku daga namiji da mace. Annabi Adam alaihi salatu wassalam da matarsa na Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku jama'a daban-daban, al'umma daban-daban. Waɗansu suna Ghana, waɗansu suna Nijar, waɗansu suna Najeriya, waɗansu suna China. Shu'uban wa qaba'ila. A cikin wannan jama'ar jama'ar kuma Allah ce sai muka sanya ku kuma ƙabila ƙabila.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Allah ce li ta'arafu, don sashin ku ya san sashi. Idan an ga wannan, an san dan family kaza ne. Idan an ga wannan, an san dan waje kaza ne. Idan an ga wannan, an san mutumin waje kaza ne. Iya dalilin kenan. Allah ya ce amma inna akramakum indallahi atqakum. Mafi karamci da daraja a gun Allah daga cikinku, Allah ya ce shine wanda ya fi tsoron Allah a cikinku. Jama'a, mun fahimta? Kabilar mutum ba ta daga cikin abin da take daga mai daraja. Gidan da ya fito, a'a, shi mutumin kirki ne. Ko ubanka annabi ne, in kai ba mutumin kirki ba ne, kai mutumin banza ne. Jama'a, mun fahimta? Kuma duk lalacewan, duk lalacewan, duk lalacewan ubanka, in kai ka zan mutumin kirki, kai mutumin kirki. Ba wata kabila da za ka fito don ka fito daga kabilar a ce to kai shi kenan, masha Allah, babu. Ko akwai wadda su a kabilarsu, a yarensu babu barayi?
Babu.
Jahiliya ce. Shi yasa Allah ya kore ta, ya ce wadda ya fi daraja kawai mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah. Yana daga cikin ɗabi'a da yawa, har ta musulmai akwai waɗanda suke da sauran wannan burbushin jahiliyar a tunaninsu. Suna kallon mutane, wane ya fi wane ne ta hanyar ƙabilarsa ko inda ya fito ko gidan da ya fito. Wannan shirme ne, wannan shirme ne. Waye na gari shine abin da ake dubawa. Nagartacce nagartacce ne, duk lalacewar inda ya fito nagartacce ne. Mutumin banza kuma mutumin banza ne, dukkan gidan da ya fito mutumin banza ne.
Inna akramakum indallahi atqakum. Ran da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya Fathu Makka, sai ya yi ma al'umma jawabi. Ya ayyuhan nas, Annabi ya ce, ya ku mutane, inna Allaha qad azhaba ankum ubbiyatal jahiliya wa fakraha bil aba. Annabi ya ce, ya ku mutane, Allah ya tafiyar muku da jiji da kai da isa irin na jahiliya da alfahari da suke yi da iyaye da kakanni. Fannasu rajulan, Annabi ya ce mutane nau'i biyu ne kawai: barrun taqiyun karimun alallah, mai bin Allah, mai tsoron Allah, mai kiyaye dokokin Allah shine mai daraja a wajen Allah. Wa fajirun shakiyun hayyinun Allah, ko kuma fajiri shaƙi walakantacce abun Allah. Wannasu banu Adam, Annabi ya ce duk inda ka ga mutum ɗan Adam ne. Wa kalaka Allahu Adama min turab, shi kuma Annabi Adam daga turbaya Allah ya halicce shi. Ma'ana duk inda ka ga mutum tushen ku ɗaya. In yare ma ya raba ku ta sama dai uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Annabi ya gaya masahabbansa ne saboda ya tabbatar musu da cewa al'ummar musulmai al'umma ce ɗaya. A hajjinsa na bankwana, a hajjin bankwana, Annabi ya ma duniya jawabi game da abin da ya shafi 'yan uwantaka. Ya ayyuhan nas, Annabi ya ce ya ku mutane, a hajjin bankwana suna daga cikin jawabai na ƙarshe da Annabi ya yi wa duniya. Ya ayyuhan nas, Annabi ya ce ya ku mutane, inna rabbakum wahid. Annabi ya ce ku sani ubangijin ku ɗaya ne, da kai da mai gadinka Allahn ku ɗaya, da kai da masinjanka Allahn ku ɗaya. Ala, Annabi ya ce ku saurara ku ji da kyau, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin. Annabi ya ce ba falala Balarabe, Annabi ya ce bai fi ba ajami, shine wadda ba Balarabe ba da komai, wala li ajamiyin ala arabiyin, haka wadda ba Balarabe ba bai fi Balarabe da wata falala ba, wala li ahmara ala aswada. Annabi ya ce jan fata bai fi bakin fata da komai ba, wala li aswada li ahmara. Annabi ya ce haka bakin fata bai fi jan fata da komai ba, illa bi taqwa, sai dai da tsoron Allah. Jama'a mun fahimta? Saboda haka daga wani yare ka fito wannan kai ta shafa. Kawai kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. In kai mutumin banza ne, kai mutumin duk su Abu Jahalin nan ba Larabawa ba ne, amma da yake mutanen banza ne ya tsinana musu wani abu. To haka har yanzu mutanen ce ai wani ai sabon musulunta ne, wai shi ma sabon musuluntan wani kalla kalla ake mishi. Ai kowa ma musulunta su kawai in aka tambaye ka waye ubanka kace Annabi Muhammadu, to ka sha. Amma in dai ba Annabi Muhammadu ba ne ubanka, ko Sayyidina Abubakar ne ubanka, musulunta kuka yi. Ko Sayyidina Umar ne ya haife ka, musulunta kuka yi. Kawai sai dai a ce wani ya riga wani musulunta. Yanzu jiya akwai wadda suka musulunta, akwai kuma wadda yau ne za su musulunta, akwai wadda kuma a satin gaba za su musulunta. Idan mutum musulmi ne, ko kadangare ne ubansa dan uwanka ne. Saboda ka ba a kallon mutum a zage shi da gidansu. Nagartacce kawai ake yi. Kun fito daga yare da kake ganin yaren nagari ne, yara 'yan shaye-shaye, wani tsiya wannan yaren ya kulla muku? Babu. Asali shine ka zan mutumin kirki. Asali shine ka zan mutumin kirki mai tsoron Allah. To wannan shine abun da ake fifita a sashi da sashi. Jama'a muna fahimta?
To wani kawai ana kallonsa kaskantacce ne saboda yarensa. To ba wadda yake da wannan tunanin sai wadda yake da burbushi na jahiliya tattare da shi. Duk halin sannan da ka gani, duk halin sannan da ka gani a kabilar ku akwai masu irin halinsa. Akwai wadda su a kabilansu babu karuwai ne?
Allah ya saka.
Shikenan. Wannan halin wadda ya yi mummunan hali a soki mummunan halin, ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne, don mummunan hali ne, amma ba a dubi ƙabilarsa a jefe su da wannan abin ba. Jama'a mun fahimta? To duka musulunci ya bishe wannan ne saboda a zauna lafiya, saboda soyayya da ƙauna ta gudana a tsakanin. Babu fifiko a tsakaninmu, dukanmu ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Asalin kuma kenan Annabi Adam da na Hauwa. In bai cancanta a bashi aure ba, kawai bai cancanta a bashi aure ba domin waɗansu halayensa, amma ba don ƙabilarsa ba. Jama'a mun fahimta? A ƙabilar sannan su ma suna da malamai, suna da mutanen kirki, suna da komai. Saboda haka ba zai yiwu a yi kuɗin goro wa ƙabilarsu. To amma sai a ce ai ƙabila ne. A kai ma ƙabila ne. Mutane biyu Allah ya raba a Ƙur'ani, Larabawa da Ajamawa. Saboda haka in kai ba Balarabe ba ne, to kai ba Ajami ne, kai ma ƙabila ne. Saboda haka mu kori wannan a tsakaninmu musulmai, mu kalli junanmu a matsayin musulmai 'yan uwan juna. Duk ƙabilar da mutum ya fito, wannan ƙabilan asalinta ai Ubangiji ya samar da ita. Ubangiji ya samar da ita. Allah ya samu dace. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mun halicce ku ne daga namiji da mace, waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku al'ummomi daban-daban, wa qaba'ila, da kuma ƙabilu daban-daban, lita'arafu, domin sashi ya san sashi. Inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce amma mafi karamci daga cikin ku daraja su ne mafiya tsoron Allah cikin ku. Sashi na fifita akan sashi ne ta hanyar tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce inna Allah alimun kabir, lalle Allah mai ilimi ne, Allah masani ne game da duk abin da bayi suke aikatawa. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka.